Wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Malamai masana harshen Larabci suka ce ai alwasatu zai iya ɗaukan zababbu, zai iya ɗaukan adalai, domin adali yana tsaka tsakiya, kuma dukkan abu tsakiyarsa sai ka samu nan yafi kyau sama da gefensa. Saka aka siffanta al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam cewa su ne al'umma waɗanda suke wasat. Kuma idan kuka lura da kalmar wasat, muzakkar ne, ba dan komai ba dan saboda ismi ne wanda yake jamid, walijmudihi istawa fihi tadhkir wa ta'anis. Saboda kasancewar jamid ne sai ya kasance ba a yin ta'anisin sa. An ba haka ba da aka ce ummatan da sai a ce wasatatan, a kawo ta ta'anis, amma ba bukatan haka tunda lafazi ne wanda yake jamid. A taƙaice dai alwasatu cikin mutane adalai cikin mutane, ko alwasatu cikin mutane zababbun cikin su. Hum wasatun yardal anamu bi hukmihim idza nazalat ihda al-layali bi mu'zami. Wato su ne alwasatu yardal anamu bi hukumihim, in sun yi hukunci sauran mutane sai su karɓa. To haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam take. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Manzo Allah ce za a kira Annabi Nuhu da mutanansa a ranar tashin kiyama. Annabi Nuhu ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rabb. Ubangiji ce hal ballagta, shin ka isar da saƙon da aka aiko ka? Yace ya Ubangiji da Muhammad. Sai ce Annabi Muhammad da al'umma su za su yi shaida. Fa yashhaduna annahu qad ballaga. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa duk mu ba da shaida cewa eh, Annabi Nuhu ya isar. An fahimta ko? Saboda mu muna da tabbas labari na gaskiya cikin Alqur'ani, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba wani zarfin zaman ko zarfin makan da Annabi Nuhu bai amfani da shi ba. Tsawon wannan lokaci ya rayu a cikin su alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Duk wannan Qur'ani ya riga ya koyar da mu, mun riga mun riƙe. Da wannan ne ilimin da muke da shi da za mu ba da shaida cewa eh, Annabi Nuhu ya isa. Ilimin ko da za mu kafa hujja da shi wahayi ne na Ubangiji. Wa ya fa Allah gaskiyar labari kuwa? To shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas, ba su ba da shaida kan mutane ranar tashin kiyama kenan. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, annabi kuma ya zanto mai ba da shaida akan ku, inji Allah madaukakin sarki. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibihi. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ba mu sanya al-qiblar da ka kasance akan ta ba, ba mu sa ka ba ka rinka yin sallah kana fuskantar ta, daga baya mu juyar da kai mu dawo da kai Ka'aba, illa lina'lama, sai dan mu bayyanar da man yattabi'ur rasula, waye zai wa annabi biyayya, min man yanqalibu ala aqibai, daga wanda zai juya akan diddigen sai kiwa annabi biyayya. Saboda lokacin da abin ya faru waɗansu da suka yi suka ce in gaske ne yana da tabbas annabi ne, dan me yau ce a kalli nan, yau kuma ya zo ce a kalli nan gurin, a kalli wuri ɗaya mana, sai suka yarda suka kasa yin ihtimali. Waɗansu kuma lokacin suka ƙara imani, irin su Sayyidina Abubakar Siddiq, lokacin suka ƙara samun yaqini. Kaga shine illa li na'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibai. Li na'lama da Ubangiji ta'ala ce ba wai a lokacin nan ne Allah zai sani ba. Malamai suka ce ilimi iri biyu ne, akwai ilimin sabiq, ilimi gabatacce wanda Ubangiji ta'ala ya san duk abin da zai faru a duniya kaman faruwarsa. Akwai ilmun hadith, ilimi wanda yake Allah zai bayyana da shi, bi ma'ana ibrazuhu linnasi. Wannan ilimin na biyu huwa allazi yatarattabu alaihi aljaza wal iqab, a kansa ne sakamako yake giduwa, ba kan ilimi wanda yake sabiq ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana sai in mutum yayi abin ne sai kuma sakamako ya biyo baya, amma tun kafin yayi ba Allah ya san zai ba, to ai da tun kafin yayi sai a kama shi da ukuba tunda an san zai yi. A'a, sai a bari sai yayi sannan a kama shi, dan shine abin da ya dace da adalcin Ubangiji. Shine illa lina law man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Wa in suka ce mukhaffafatun min ath-thaqila, asalin zancen inna, ismu inna din kuma damiri ne an hazzafe shi, ana kaddara shi wa innahu Yadda kissar take ko yadda labarin yake, yadda sha'anin yake, kanat a nan gurin fi'ili madi, sai zanto ismu kana din mahzuf, an gane ko? Ismu kana din shine at-tawliyatu, lalle juyar da mutane daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, kanat al'amari ne da ya kasance lakabiratan, abu ne mai girma mai nauyi. Laraba sukan ce kabura haza fi qalbi ga dukkan abin da ya zama mai tsanani a gare ka. Wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatiyahum bi aya walau sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Wa in kanat lakabiratan, wato asalan dai kaga kanat a nan gurin ismu kana din kaddara shi zaka yi, an hazzafe shi. Kabiratan shine khabaru kana din, lamun din da ta shiga ta gurin ta zama lamun muzahalaka kenan. Mecece lamun muzahalaka? Ya kamata ta zo a farkon zance, ga kuma inna ta zo a farkon zance, inda ta fi ta ƙarfi sai ta tura ta a madadin ta shiga cikin ismu inna sai ta tafi can wurin cikin khabaru inna. Ina fata mun fahimta. Zuhulikat kenan lamun muzahalaka. Wa in kanat lakabiratan illa alal ladzina ahada Allah, lalle yadda da al'amarin juya alqibla ɗin nan abu ne mai nauyi a cikin zukata sai fa ga waɗanda Allah ya shirye da su. Waɗanda Allah ya shirye da su ba za su ga nauyin abun ba. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, da dai Allah baya nufin ya tozalta imaninku. Me ake nufi da Allah baya nufin ya tozalta imaninku? Waɗansu ne suka yi tambaya suka ce to da kan muna kallon Baitul Maqdis muna sallah, an zo an juya mu yanzu muna kallon Ka'aba. Kafin a zo a juya a kalli Ka'aba waɗansu sun riga sun mutu a tarihi, ana ta kallon Baitul Maqdis da su ana sallah. Yanzu kuma ya tabbata cewa dukkan wanda ya sallah in zai kalli Baitul Maqdis bayan saukar wannan ayar sallar sa bata yi ba. To yaya hukuncin waɗanda suka mutu kafin a juya a ringa kallon Ka'aba ana sallah? Allah zai karɓi sallar su ko ba zai karɓa ba? Shine Allah ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Ubangiji baya nufin ya tozarta imanin ku. Abinda ake nufi da imani ana nufin sallah. Ina fata an fahimta. Allah baya nufin ya tozarta sallar ku, zai ba da lada akai. Ba da umarninsa ba da can aka kalli can, yanzu kuma da umarninsa aka kalli nan gurin, duk zai bayar da lada akan dukan guda biyu. Wato shine Imam Bukhari yayi babi da yake cewa salatukum imanukum, sallah ya halatta a sa mata suna imani. Dan Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, yana nufin wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum allati sallaytumuha mustaqbili baitul maqdis. Lokacin da kuke kallon Baitul Maqdis ba za a tozarta wannan sallah ba, akwai ladan auren Allah. Kuma wannan na nuna cewa ashe ayyuka suna cikin musamman imani. Ka san a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, da sallah da azumi da zakka da aikin haji da salatin annabi da sadaka da hailala da istighfari duk bangarori ne na imani. Ina fata an fahimta. Duk da imani ya tabbata a cikin zuciya, amma cikarsa da cikar waɗannan ne, ragowarsa da ragowar waɗannan ne. In waɗannan suka ragu imani zai ragu. Yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. Amma a wurin waɗansu ƴan bid'a kuwa imani shay'un jamid ghairu qabilin liziyadati wala nuqsan. Da haka ba sa shigar da ayyuka cikin musamman imani. Amma da nassin alqur'ani gashi sallah ɓangare ce daga cikin ɓangarorin ayyuka, amma an sa mata suna imani lidilala ala anna al-a'mala dakhilatun fi musamman iman. Wato ayyuka suna shiga cikin suna na imani. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Ubangiji ta'ala la ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai bin nasi game da mutane. A wata qira'a la ra'ufur rahim, la ra'ufur rahim, wato ba tare da wawun a bayan alhamza ba, ita ma qira'a ce mutawatira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama'i, haƙiƙa mun ga juyawar fuskarka a sama.
Kana daga kai, kana mai fata, kana mai nema daga wajen Ubangijinka ya juyar da kai ka daina kallon Baitul Maqdis, ka rinka kallon Ka'aba kana sallah. Mun ga hakan da kake yi fis sama'i a sama, falan walliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juyar da kai zuwa ga alqiblar da zaka yadda da ita, shine ka rinka kallon Ka'aba din. Dan haka fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juyar da fuskar ka shatr al-masjid al-haram. Ash-shatr yana ɗaukar ma'anan saitin abu, yana ɗaukar ma'anar inda abun yake ko da ba kan saiti ba, sai zanto nahiyatul masjid al-haram, juyar da fuskar ka jiha, ɓangare, sashin da al-masjid al-haram yake. Ina fata an fahimta. To a nan gurin idan muka ɗauka cewa shatr al-masjid al-haram yana nufin fuskantar inda ainul ka'aba yake, to zai zama kuskuren fahimta kenan. Ubangiji ta'ala bai wajabta mana ba fuskantar haƙiƙanin ɗakin ka'aba sai ga wanda ya je can gashi ga ɗakin. Amma mutumin da yake nesa da ɗakin sai dai ya kalli wajen da ɗakin yake. Kila idan da za a sa wani ma'auni daga inda ka tsaya a auna, za a samu cewa ka karkacewa ka'aba ɗin ko damanta ko hagun ɗinta, amma dai wajen da take ka kalla, wannan shine wajibinka lokacin da kai nisa da ɗakin ka'aba. Amma cewa saitin ta zaka kalla ba zai yiwu ba, domin duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji cikin kunan ko umara, sai in tambaye shi cewa ɗakin ka'aba ya kai girman wannan masallacin? Bai kai ba. Ya kai rabin wannan masallacin? Bai kai rabin wannan masallacin ba. Ashe in ana nufin kallon saitin ɗakin ka'aba daga nan masallaci, idan muka yi sahu tun daga dama zuwa ga hagu, kuma kowa ana buƙatar ya kalli saitin ɗakin ka'aba, nawa ne daga cikin mu za su iya samun dacewa da saitinsa daidai wa daida? Tun da faɗin sahun masallacin ya fi girman ɗakin ka'aba ɗin. Kaga dole ba dukan mu ne za mu dace da shi ba. To idan ka ce kuma lalle saitin ake buƙata a kalla sannan sallah ta inganta, ka rusa sallar mutane da yawa kenan. Ina ba ta an fahimta. Sannan ga wannan masallacin ana kila da ka ƙara yadda kudu da masallacin na akwai wani, kudu da shi akwai wani, nan ma haka. Dole dai waɗansu dai ba yadda za a yi su iya kallon ɗakin ka'aba ɗin, sai dai ka kalli wajen da ɗakin ka'aba yake. To shine abin da aka wajabta maka, shine ma'anar fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Da wannan gabar ne waɗansu malamai na fiqh suka ce kenan lokacin da mutum yake sallah zai kalli alƙibla ne haka, inda alƙibla take, ba zai sadda kansa ba. Ina fata an fahimta. Saboda suka ce Allah ce da manzon Allah fa walli wajhaka, juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram. Suka ce idan ka sadda kanka haka, ka kauce wa walli wajhaka. Ina fata an fahimta. Gashi ko ya tabbata cikin hadisi lokacin da manzon Allah ke cikin sallah ina yake kallo in yana tsaye? Yana kallon mawdi'u sujudi, inda zai dora goshinsa. Ina fata an fahimta. To da haka wannan istinbadi da waɗancan malamai suka yi, tunda ya ci karo da hadisin manzon Allah, dole sai a dawo kan hadisin manzon Allah. Lokacin da kake kallon alƙibla din, idan ka yana kallon ƙasa, ba wai ka zuba alƙibla din ido ba tunda baka iya hango ɗakin. Amma su sai suka fahimci ka zura idan ka saiti, ko da baka hango ɗakin Ka'aba din, kalli wajen da idan ka, kar idan ka ya kalli ƙasa. An fahimta ko? To waɗansu malamai sun zafafa kan wannan ƙwarai da gaske, amma na taɓa halartar wani darasi na Sheikh Muhammad Atiya Salim, Allah ji kansa da gafara, malami da dan malikiya, shi ma yana karantarwa a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Yace ai zaka iya hada biyan, sai ka kalli alƙiblar haka ka zura ido, amma idan sai ka haka da shi. Wannan takallufi ne, ai zaka sha wahala. Kai kawai yadda manzo Allah ya ka huta. Allah ji kansa da gafara. فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم. Duk inda kuka kasance fawallu wujuhakum, ku juyo da fuskokinku, shatarahu, wajen da ɗakin yake. Wa innal ladhina utul kitaba, lalle waɗanda aka bai littafi a da, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, suna da masaniya cikakkiya cewa wannan shine gaskiya daga wajen Ubangijinku, amma suka ɓoye da gangan, suke faɗa da suke adawa da abin. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun, Ubangiji bai zanto mai gafala ba dangane da abin da suke aikatawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Bara ibn Azib, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an ce ya kalli alqibla, ya dawo ya ci gaba da kallon Baitul Maqdis, ya wato ɗakin Ka'aba, ya dana kallon Baitul Maqdis. Akwai waɗansu mutane a waɗansu masallatai da ba su sani ba, ba su san wannan aya ta sauka ba. Waɗansu sai sallar isha'i, waɗansu sai a sallar asubahi.
Aka je aka gansu suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. Ba su san ba a jiya an saukar da aya